Ba ni na yi kaina ba. Story time. Mahaifiyata ta tsane ni ne ba tare da wani dalili ba, kawai dalilin abunda ba ni na yi wa kaina ba, ba ni na sa kaina ba, ba ni na halicci kaina ba. Na taso ne a gaban kakana, wanda ta rasu ne ina shekara 10, amma kuma kafin rasuwanta mahaifiyana bata so na. Na taso na ga mahaifiyana a gida, amma kuma ban san waye mahaifina ba. Duk da a lokacin idan na tambaye shi sai a ce min baya raye, ya rasu. Amma kuma mahaifiyana ban taɓa jin daɗin ta ba tun daga yarinta. A wannan shekarun nawa da na yi na shekara 10 tare da kakana, sannan a shekarun da na yi na zama da mahaifiyana tare da kakana, zan iya ce muku da cewa mahaifiyana bata so na. Domin komin ƙanƙantar laifi duka take min kamar zata kashe ni, ba tare da wani dalili ba. Ko me na yi mata, idan kun ga na samu sauƙi to kakana ta yi mata jan ido ne. Haka yasa na ji duk ban san daɗin uwa ba. Na yi tunanin ko irin ko ƴan uwan babana a kai ni gurin su, sai kakana ta ce min ba yanzu ba, sai na ƙara girma. Haka dai na dinga shan wahalan nan a hannun mahaifiyana har Allah ya kawo mata wani Alhaji ta yi aure. Bayan aurenta, kakana ta ce ko zan je na zauna a gurinta, ni da na san ta tsane ni na ce a'a, ba zan je ba. Kakana ta ce ni ma wasa nake miki. Duk da wannan alhajin da mahaifiyana ta aura a gaskiya yana kyautata min, domin duk lokacin da za su zo gidan nan kawo ziyara, kyautan yau da na musamman yake yin min. Ne aka ce to ya kamata na koma hannun mahaifiyana, in ji ƴan uwanta kenan. Duk da mahaifiyana bata so haka ba, amma tunda babu wanda zata bar wa ni, haka yasa ta ɗauke ni ta tafi da ni garin da take zaune tare da mijinta. Gaskiya mijinta ya ji daɗin ganina, sannan ban ga alaman ɓacin rai ko Je hutu a garin su mahaifiyana ne na tambayi wata ƴar uwanta akan cewa me yasa mahaifiyana ta tsane ni. Bata so ta faɗa min ba, amma da na nace na ce mata idan har bata faɗa min ba, daga nan zan shiga duniya. A nan ne ta ce da ni na bari kar na shiga duniya, za ta faɗa min.
A nan ne take sanar da ni cewa mahaifiyana ne a wani dare ne suna kwance shine ɓarayi suka shigo cikin gidan su iyayen mahaifiyana, wato kakannina kenan. A wannan daren daga cikin waƴannan ɓarayin suka yi wa mahaifiyana fyaɗe. Dalilin wannan fyaɗen da aka yi wa mahaifiyana shi yasa zuciyar mahaifinta ya buga, wanda a nan take Allah ya karɓi abunsa. Bayan sun karɓi wasu dukiyoyinsu da mahaifinta ya mallaka, sannan suka tafi suka bar su da baƙin cikin fyaɗen da aka mata. Bayan an yi fyaɗen nan, washe gari duk da an je an yi mata flushing, amma Allah da ikonsa sai bayan wata ɗaya sai ga ciki ya bayyana. An yi baƙin ciki, sannan kuma ga rashin mahaifinta da suka yi a wannan lokacin. Kowa ya yi baƙin cikin cikin nan da ya bayyana. An yi yunƙurin a zubar da shi, kakana ta ce a'a, ba a san me ɗan da za ta haifa zai zama ba, sannan ma haramun ne zubar da ciki, don haka ba za a zubar ba. Duk da babu yanda mahaifiyana ba ta yi ba domin ta zubar da cikin nan ko ba tare da sanin kakana ba, sai dai Allah bai bata iko ba. Wannan shine abin da ya sa mahaifiyana ta tsane ni, sannan wannan shine dalilin da ya sa idan na tambayi waye mahaifina ake ce min ya rasu. Sannan kuma wannan shine dalilin da ya sa na ji duk lokacin da na ce ina son na san ƴan uwan mahaifina tunda dai shi ya rasu, sai a ce min ba yanzu ba. Hasali dai in taƙaice muku, ba a san wane ne mahaifina ba. A tsakanina da ita. Don Allah don Annabi ku bani shawara, ya za a yi na sa mahaifiyana ta so ni, sannan ta manta da abun da ya faru da ita a baya. A gaskiya bani da wanda nake so kamar mahaifiyana, amma ban san me yasa ita ɗin bata so na ba, ko da yake na riga da na san me yasa bata so na. Amma ya kamata ta san da cewa ba ni na halicci kaina ba, ba ni na so na zo duniya a yanda ta same ni ba. Don Allah ku bani shawara, ya za a yi na sa mahaifiyana ta ji tana so na, tunda bata da wata ƴa ko ɗan da ya fi ni, ni ma kuma bani da wanda ya fi ta. Ita ɗin ce uwana kuma ita ɗin ce ubana. Don Allah ku bani shawara. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi ba ne za ka faɗa, don Allah ka riƙe opinion ɗinka to yourself. Kar ku manta, idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku je kan YouTube channel ɗina shi ma ku yi min subscribing. Kyauta ne, ba sai ka biya ba. Sannan ba na karɓan kuɗi domin karanta labarin mutane kamar yadda wasu suke min complain. Gaskiya ban taɓa karɓan kuɗi kuma ban taɓa ce wani ya kawo kuɗi domin na karanta masa labarinsa ba. Duk wanda ya ce muku haka ba ni ba ne. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.